Mala'ika cewa in mutum ya yi aikin soyace-soyacen ransa ya yi yawa, ya bi son ransa da yawa, sha'awace-sha'awansa, to zai ƙasa fiye da dabba, wato zai zaman cewa ya fi dabba a rashin arziki, rashin mutunci, ya yi ƙasa fiye da dabba. To in mutum ya kuma ya aiki irin na mala'ika, ya ma fi mala'ika, don saboda an ba shi dama ya iya saba wa Allah. Shi in kuka lura, mala'iku ba sa saɓan Allah. To shi ne wannan al'amarin. Sheikh mutum ne. In na faɗa haka muka shafa fatiya, mun gama magana. Maganan da na yi akan shi mutum ne, da haƙuri, da tawali'unsa, da tausayinsa, da sauransu da sauransu. To haka ma azumumukansa na ibada, na batun Litinin da Alhamis baya wuce shi. Sannan haka yana raya abin da ya shafi addu'o'i sosai da karatun Alkur'ani. Ya taba ce mun yakan ribanci mafi yawan lokacin shi da karatun Alkur'ani. Na san wayanda suke tare da shi, wanda suka san shi, kamar Harisawa da ake tafiye-tafiye da su, za su lura cewa ana shiga mota zai ɗauki Ƙur'ani, ana shiga mota zai ɗauki Alkur'ani. To kuma mun san a nan wurin akwai manya-manyan malamai wanda ba zan tsaya ina musu wa'azi akan menene falalan karatun Alkur'ani ba. A haka yake raya lokutansa, a haka yake raya lokutansa da salati, tun ba a ranar Juma'a, daren Juma'a da ranar Juma'a. To haka. Haka yake raya lokutansa da salati. Na ci karo da wani clip da ake bayanin a falalan salati, cewa wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali sun je cikin wani gona. Suna zuwa gonan sai kudan zuma ya zai musu sallama. Ya ce ma shi kudan zuma ya ce ma Manzo sallallahu alaihi wasallam, ka tura wasiyinka Imam Ali ya je guri kaza ya ɗauko zuma da muka ajiye muku, muka tanadan muku. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yake tambayan kudan zuman cewa kuna ci daga furanni masu ɗaci, amma kuma sai ku kasa zuma mai zaƙi, menene sirrin? Sai kudan zuma yake cewa in muka gama cin furannin masu ɗacin, sai kuma mu yi salati gare ka da iyalan gidanka, sai mu kasa abubuwa. Saboda haka nan ba wuri ba ne da zan mana wa'azi ko in ta faɗan falalan salati. Yawancin mu mun san falalan. A tunda ni iyalinsa ne, abinda mutane za su so su ji sosai kenan akan batun iyali. Zan fara da batun jagora, hafizahullah. Ni dai a iya sai suke tambaya na ina Sheikh. Da ai Sheikh ya riga ni isowa. A lokacin ne ashe sanda shi Sheikh ɗin ya riga isowa, sai aka ce mishi su malam ba sa kusa. To, da yake ɗan gidan ne ya gaya masa, kenan sai su Sheikh suka dawo Kano. To suna isowa Kano, sai su malam suka kira su, suka ce ai gashi na fito ban gan ku ba. Already Sheikh ya iso Kano. To a take ya juyo, ku ga nisan Kano da Zaria. To ba ta samu sabati ba, in gaya mata haka. Ga ladabi, ga biyayya, ga tsantsan sallamawa ga jagora. To wannan yana da kyau mu yi koyi da shi a wannan fannin. To maganganun a tsakanin shi da jagora suna da yawa. Kamar yadda in ana yin birthday yake faɗa ma jama'a cewa shekaran 14 ya fahimci jagora. Da an je IBC ne sai da Hafizahullah ya yi bayani, yake cewa duk wanda bai son ransa, to mu haɗu Ƙarfe 12 dare a IBC. To kusan mutane da kwakwafi, yadda su shekku suke bayani, suka ce kusan gaba ɗaya IBC suka zo su ga me za a tattauna. Sai da aka zauna suka gan jama'a, suka ce, kuna nufin dukkan ku ba kwa son ranku? Sai ce a'a, da sake. To shi ne yake bayani, to a haka ya fahimci jagora yana shekara 14, kafin ma ya yi mafarki ya fahimci Sayyida Hafizahullah, kafin ya yi mafarki ya sa yake bin sa sau da kafa. To kun ga wannan Sayyida Hafizahullah da kansa yana alfahari, wanda akwai miliyoyin mabiyansa, kuma ya yi alfahari ya bugi ƙirjinsa ya ce ya samar da mutum ɗaya kacal a harkar nan. Sai a ce a kalli wannan bawan Allah ya yake. To lalle lalle wannan bawan Allah abun koyi ne gare mu gabaki ɗaya. To yana da kyau a wannan taron abubuwan da za mu ji a kan su Sheikh ɗin, abun ne mu zauna mu yi ma juna mu hisabi, mu yi ma kawukan mu hisabi. Sannan daga cikin wani abun da yake burge ni dangane da shi, ba yanda za a yi karatu addini ko Ƙur'ani ko zikiri ko mai sai yana da alwala. Wata rana na ga ya fito ya yi alwala, sai zai zauna ya buɗe kwamfuta. To ni ma da kwakwafi na ce, abba, na gan fa kwamfuta za ku buɗe ku yi karatu, sai ku yi alwala? Sai ce eh, na saboda karatun da zai yi ya shiga sosai, kuma ya fi so ya yi karatun da tsarki. Kun ga wani misali da ya kamata mu yi koyi da shi. Mun san falalan zama da alwala, to za ku ga cewa a koda yaushe yana tare da alwala. Wannan wani babban al'amari ne. So a taƙaice ba zan cika mu da surutu ba, sai in zo batun iyali. Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku shine wanda ya fi kyautata ma iyalinsa. Sai ya ce ni ne na fi kyautata ma iyali. To saboda haka wannan yana nufin cewa duk wanda ya fi kyautata ma iyalinsa ya fi a sauran mutane. To lallai ba abin da za mu ce batun Sheikh tsakanin shi da iyalinsa sai san barka. Alhamdulillah, mun zauna lafiya. Kuma wani lokaci in ina bayanin zamantakewanmu, nikan ji nauyi don saboda kada a ɗauka cewa kai wannan mata tana ƙara gishiri. Zamanmu mun yi iya iyawanmu, mun yi koyi da Imam Ali da Sayyida Zahra alaiha salam. Duk wanda ya ga irin zamantakewan da su Imam Ali da Sayyida Zahra suka yi, to mun iya iyawanmu, duk da cewa mu ba ma'asumai ba ne, amma mun iya iyawanmu. Kamar yadda su Sheikh, za a saba masa, kamar a ce an yi wani abun da bai ɗan ji daɗi ba, amma za ka ga cewa shi ne kuma zai ba da haƙuri bayan ya halarto da kuskuren da aka yi, kuma sai ya ba da haƙuri kuma. Wato zai gan kamar yana neman, kamar kada ya kasance cewa kamar ya ɗora ma iyali abin da ya fi ƙarfinta, sai kuma ya ba da haƙuri. Anya, ‘yan uwa maza da suke nan za su iya yin wannan? Za su iya wannan koyin? Kuma yana gaya musu ‘yan uwa mazan cewa a yalwata ma iyali, sannan a ranar Juma'a a ba iyali wani abu, a ce gashi nan ki ɗan sa kati. To ni bari in faɗi ni abin da ake man. Kowane ranar Juma'a yana da gidan ruwa, kuma gaskiya 10,000 ake bashi a wannan lokacin, shekara 10 da suka wuce kenan. In aka kawo 10,000 nan sai kasa ya raba shi biyu. Sai ce to malama, ga 5,000 ɗin nan, ga namu na almajirai 5,000, sai bani. Shi kuma sai ce to sai in riƙe wannan. Anya, a nan akwai wanda zai wa iyalinsa haka? Sannan in tun ba iya gani ina sayan katin 'yan 200 200 ba, sai ce kai, ba kawo wayanki, sai in bashi, sai tura mun katin 1,500 MTN a lokacin, sai tura mun 1,500. Sannan kuma in dai yana da shi, Sai ba ni 5,000 goron Juma'a. Shekara 10 da suka wuce, ku kalli meye 5,000 yanzu. Kowa ya sani cewa su Sheikh ba wai kuɗi suke da shi, a'a, hakikanin kuɗi ba, a'a, yana da zuciyan bayarwa ne. Za mu gan cewa daga baya za ku dinga jin labarai, wannan ya ce ya zo wurin Sheikh ya ce Sheikh aka makalla, sai duk kuɗin da yake da cika cakaf sai ya baya. To haka yake, to yana kyautata ma iyali. Sannan ranar Juma'a kuma, to abin nan, ran Juma'a gaskiya mostly in dai akwai, to za su yi kaji a gidan nan, za su yi kaji a yi danderu. Akwai wani yadda ake sarrafa kaza ana cin shi danderu. Sai iya ci sai ce kai malama, duk namijin da yake ba matan shi matsala kawai ta hada shi da danderu, ta gama da shi. Ta gama da shi, kawai ta hada shi da danderu. To saboda haka yana da barkwanci da sauransu. Sanda yaransa mata suke ƙanana, kusan na da yara mata shida, to ya an tsifa yana taya su. Ni da ina wurin, na sani ni a fara harbi na, kin sani cewa zan iya ba da raina kafin a kai gare shi. To amma unfortunately ni ne yau da zan ina gaya miki cewa an harbi Sheikh. Zan takaita a nan. Allah masaki tun da ya tafi, tun da Sheikh suka tafi shekara 10 da suka wuce har zuwa yau ba ji daga gare shi ba. Tun da ya ji an ba mu labari an harbe shi ya yi shahada, Allah masaki ne ya san haƙiƙanin halin da Sheikh yake ciki. In Sheikh ya tabbata ya yi shahada, Allah ya ɗaukaka matsayinsu a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, don abin da yake buri kenan duk rayuwarsa. Akwai sanda na je ziyara, sai yake ce mun in kika je, duk sanda kika je kowane a'imma inda ake karɓan addu'a, ki gaya musu ki ce wannan abin da nake so Allah ya tabbatar mun. Ya ƙi ya gaya mun menene, ni kuma na san menene. Don saboda wanda nake tare da shi ne ya yi burin samun shahada. To in kuma yana raye yana hannun azzalumai, Allah ya gaggauta kuɓuto mana da shi, ya sa yana cikin aminci, ya zo ya same mu cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki, kuma ya ƙara mishi lafiya da imani da kwanciyar hankali na sadaukarwa da ya yi a tafarkin Allah madaukin sarki. Mu kuma ya ba mu ikon tsayuwa da tabbatarwa akan wannan hanyar da ya ban mu a kai. Allah sarki ya ƙara mana imani.
Akan ɗorin magana akan Imam Ali alayhi salam da yake cewa nazumu umurakum. To shi mahaifinsa ya fahimci wannan tsarin tun baya baya cewa yana da tsari a cikin rayuwarsa, wani kuma yana da ƙarfin tunani, akwai critical thinking tare da shi. So saboda haka sai sa sai ya mai da hankali kansa fiye da sauran 'ya'yansa, domin ya san karatun da zai taimake shi. Shi ce kuma bayan ya gani ko ya taimake shi a tafiyar wannan harka da ake ciki. To kuma ba su kaɗai ba ma su ce duka karatun nasu ya taimake mu gabaki da shi yasa ma a yau muke ta tuna ayyukan da suka yi. Sannan a gurguje a game da alaƙar Sheikh Turi da Malam Zakzaky Hafizahullah, akwai a magana da mahaifinsa yake faɗa, zan ɗan ɗan magana kit a wani wurin. Ya ce alaƙarsa da Malam Zakzaky alaƙa ce ta addini, alƙawari da zumunci. Ina alfahari da wannan ɗanawa da ya riko da wannan tafarki na addini. Ina son a ja layi magana da ya ina alfahari da ɗan nan nawa. Shi sa na ce shi wannan bawa ne wanda mahaifa, ƴan uwa, iyali, ƴaƴa, kowa yana amfani da wannan kalmar yana alfahari. Saboda yana alfahari da wannan ɗan nasa da ya take da alaƙa da wannan babban bawa na addini da zumunci da girmamawa. Wannan yana cikin wato abin da za mu ga cewa girman da wannan Allah ta'ala yau wannan bawa wanda mahaifinsa yake kallonsa. Sannan mahaifiyarsa, na ɗan karanta wani labari lokacin bayan an yi waƙiya da aka same ta suna ba da labari akan abubuwa tun baya-bayan wannan fahimtar su shek ga harka. So sun ɗan kotun ɗan magana ɗan kaɗan wajen ƙarshe haka. Sai suka ce a lokacin ban fahimci abin da wannan yaron yake yi ba, wato tana nufin harkar musulunci.
Sai daga baya na gane tabbas lalle yayi Alhaji yana da tsayuwa akan fahimtarsa ta addini, baya ja da baya. Gashi yanzu ina alfahari da shi bisa yadda yake riko da addini. Lalle ya gaji babansa sosai wajen kula da addini.